الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 13 ga watan 3 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsiri na wannan wata na Ramadan da muke yi a kowane dare. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. Idan ba a manta ba, a jiya muna cikin Suratu Ali Imran, mun kuma yi matashin kai da laisu sawa'an, amma akwai wani da ya aiko tambaya ko neman ƙarin bayani cewa malam, akwai damirai da ban gane ba, wa iyu qatilukum yuwallukumul adbar. Yace ina roƙo a ƙara maimaita wannan aya, akwai abin da ban fahimta ba. To tunda kusa ne sai mu tashi daga kan layyadurrukum illa azan.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Wato kamar yadda muka ce layyadurrukum, su maƙiya addinin musulunci, wato irin makircin da suke maku da ƙulle-ƙulle, sai Allah ce layyadurrukum, wannan kushe da gugar zana da suke yi, in za a diba a jikinku ba za a ga tabanta ba, illa azan, sai dai cutarwa ta baki kawai na zage-zage da ƙazahi da sauransu. Allah ce wa iyu qatilukum, inda za wato yuqatilukum, wato za su yaƙe ku, Allah ce ƙarya suke yi, wallukumul adbar, sai sun juya muku da baya, shine sai sun famfara, ba za su iya tsayawa fagen dagan ba. Wato dukkan shi yuwallukum ana nufin su kafiran sai sun juya muku da baya, kenan ba za su iya ɗauke dahin ba. Sun malayu saruna, sannan ba za a taimaka masu ba. To kenan daga nan zuwa duribat alaihim zillatu aina ma suqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas wa ba'u bi ghadabin min Allah, shine wa duribat alaihim maskana zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi haqq zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Dama tambayar sakan wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, jiya duka mun fas yawa duka mun khadab ne, saboda haka sai mu tashi kan laisu sawa'an. Yace
ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah ce su Yahudu da Nasara laisu sawa'an, ɗabi'unsu da halayensu da kangarewarsu ba iri ɗaya ba ce. Min ahalil kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara, ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi, akwai al'umma waɗanda suke tsaye, wato tsayuwar daka, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana allaili, sa'o'in dare, wahum yasjuduna, kuma suna tawadu'u, suna sujjada, suna kaskantar da kai ga Allah. Kenan Yahudu da Nasara ba dukansu ne suka ƙi Annabi Muhammad, suka ƙi Alƙur'ani a lokacin da aka kawo Alƙur'ani ba. Cikinsu akwai natsatsu waɗanda suka yi imani, suka yadda, har Allah ya ce yu'minuna billahi.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allah ya ce yu'minuna billahi, akwai waɗanda suna yin imani da Allah, Wal yawmil akhir, kuma suna yin imani da ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna yin umarni da abu mai kyau. Wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani ga mummunan abu. Wa yusari'una fil khairati, kuma suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi. Duk sanda za a yi wani alkhairi suna fata ya zama suna ciki. To irin waɗannan, wa ula'ika minas salihin, waɗannan suna daga cikin na ƙwarai. Saboda haka duk waɗanda suka zo suka yi imani, to su ne Allah ce wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Kenan sun yi imani da Attaura, sun yi da Injila, kuma da Qur'ani ya zo ma ba su bari aka basu a baya ba. Sai Allah ya ce:
وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
Saboda haka duk abin da za ka yi na alkhairi a rayuwa, ko ka yi shi practical, ko ka yi shi a sirri, ko ka yi shi a ɓoye, Allah ce duk abin da za ka yi da ƙarami da babba, da wanda an san ka yi da wanda ma ba a sani ba, ba wanda ka yi hasara shi, Allah ya san da zaman shi. Shine wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, falan tukfaruhu, ba za a ƙi rubuta maku ladan shi ba. Duk abin da kuka aikata sai an rubuta. Ina fata an gane. Irin kalmar jiya ce wa man kafara, wanda ya yi butulci, da wancan da muka yi karatunsa, la in shakartum la azidannakum, ya ce mi wala in kafartum. Kenan wala in kafartum, idan kuka yi butulci kuka ƙi godiya. To wannan kalma ka amince an samo ta daga kaffara anhum, ko a ce yukaffir anhum sayyi'atihim, rabbana faghfir lana dhunubana, sai aka ce mi wa kaffir anna sayyi'atina, wato Allah ka kankare mana zunubanmu. To dan haka aka samo sunan kafiri a wurin, saboda ya kankare doka Allah ya sa tashi. To shine nan sai aka ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, to in an riga an rubuta, falan tukfaruhu, ba za a kankare wannan rubutun ba, yana nan har abada. Shine ma'ana falan tukfaruhu, ba za a ƙi ba ku sakamakon wannan abun ba. Wallahu alimun, Allah masani ne, bil muttaqina, ga masu jin tsoron sa. Sai ya ce ya
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Waƙafi lahum.
وأولئك هم وقود وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, lan tuguniya anhum amwaluhum, dukiyoyinsu ba za su yi masu amfani ba, wala auladuhum, hakanan ƴaƴansu ba za su yi masu amfanin komai ba, minallahi shay'an, ba za su iya kare su daga azabar Allah ba. Shine idan Allah ya sako azaba ta tunkaro waɗanda suka kafirce, ƴaƴansu ba su iya tare azabai, dukiyarsu ba ta iya tare azabai. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ula'ika ashabun nar, waɗannan ƴan wuta ne, hum fiha khalidun, in sun shiga har abada, Allah shi kare mu. Yace
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Da kyau. To idan mutane suka zama kafirai ne, ba su yi imani da Alkur'ani ba, ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, amma sai ya zama suna aikata ayyuka na alkhairi a rayuwa, sukan taimaki waɗanda ba su da shi, sukan yi agaji, duk wani abu da ya kamata na mutuntaka suna yi. To wannan abun a wani matsayi yake? Gashi kuma ba su yi imani ba. To wannan iyakar sakamakon da za a yi masu, za a yi masu ne a duniyance. Duk abin da kai, Allah bai ƙyale ka haka nan. Idan kana yin alkhairai a rayuwarka ta duniya amma kai ba musulmi ba ne, to wannan alkhairin a cikin rayuwarka zai baibaye ka. Kamar yadda ko da kai musulmi ne, in ka ci gaba da aikata sharri, wannan sharrin sai ya dawo ya baibaye ka, ka rasa uwar da ta yi ka. Yanzu duk wanda aka je aka kamo shi da bindiga, kila kidnapping zai ko fashi da makami ko wani ta'addanci, idan aka je aka kama shi aka killace shi wuri ɗaya, duk abubuwan da ya taɓa yi da, ko yana ganin da ya yi su ya more, to yana cikin nadama ina ma bai taɓa yi ba. To kenan idan mutum yana aikata ayyukan alkhairi ko da ba musulmi ba ne, to wannan ayyukan alkhairi a rayuwar shi ta duniya, ayyukan alkhairin za su dabaibaye shi, za su mamaye shi, ya rayuwar shi mai kyau a duniyance. Ai dukkan munan za mu iya ba da shaida cewa akwai wanda ba musulmi ba ne, amma ya zo ya zanna cikin musulmi, kuma musulmin suna yin hudda da shi, bai zaluntar su, bai cutar su, yana da amana, har ma ya fi wani mai yin sallah amana.
Kuma muna da tabbacin akwai irinsu. To wannan gaskiya da suke da amana da suke, shin tana amfana su a duniyance ko ba ta amfana su? Saboda za ka ga da dama duk wanda ya tashi hudda sai ya nemo su, komi sai a je a saya wurin su. Akwai wanda ana da tabbacin ba yadda za a yi kawo abu jabu, ba yadda za a yi cuce ka, ba yadda za a yi zalunce ka. Don haka sai ka ga da an diba lambar waya ta musulmai waɗanda suke ayyuka da alaƙa da irin shagon shi, kila in kayan ruwa yake saidawa, a in kayan gini yake saidawa, sai ka ga al'ummar musulmi duk ga lambar wayar shi nan, da an yi magana sai a ce a kira wani, shi ke sai da kaya mai kyau. Ko da akwai wani musulmi mai saida, in yana zalunci, ka je wani shiga arne mai gaskiya. Kenan gaskiyar shi ta mai amfani ko bata mai amfani ba? Shi kuma mai sallah in ya zalunci, wannan zaluncin bai cutar da shi ba, duk da cewa shi musulmi ne, ya cutar da shi. Kenan idan mutum yana ayyukan alkhairi a duniyance, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, wannan abun zai same shi. To amma magana in an je lahira fa, tun da gaye yana ayyukan alkhairi, sai Allah ce a'a, iyakar ayyukan alkhairi shi sun kare a nan, amma in aka je lahira duk abin da ya taɓa yi na alkhairi kuma wannan ba zai mashi amfani ba, domin bai mai amfani sai in yana da imani. Shi sai aka ce innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai suna da aljannan ni'ima. Kenan sai da suka zama amanu sannan amilu salihati ta yi musu aiki, saboda sun buɗe akawun haka yake. Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna. Kenan ko ka yi aiki na ƙwarai, idan babu imani to aikinka na ƙwarai zai tsaya a duniya. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kenan ayyukan alkhairi ko da kana yin su, sai in akwai imani sannan ka samu sakamakon su lahira. In babu imani kuma zaka samu sakamakon ne a duniyance. Ina fata an gane. Sai aka ce to masalu ma yunfiquna fi hadhihi hayatid dunya, misalin abin da suke ciyarwa a cikin rayuwar nan ta duniya, suna taimako, suna komai, to amma in an je lahira, ka masalin rihin, yanda ka san iska ne, fiha sirrun, wanda cikin shi akwai jaura, asabat harsa qaumin zalamu anfusahum, sai ta samu amfanin gona na wasu al'umma waɗanda suka yi zalunci, da haka fa ahlakathu, sai wannan jaure ta hallakar da duk abin da ka san sun noma. Kalmar sirru tana da fassarori guda biyu. Akan fassara ta sirrun da ma'anar gobara kawai, wuta. Akan kuma fassara ta da ma'anar jaura, saboda ita ma jaure ƙone abu take yi. Sai Allah ce to wa ma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su ba, domin an masu tallar imani ba su amsa ba. Walakin anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su suke zalunta. Kenan idan mutum yayi ayyuka na ƙwarai amma ba musulmi ba ne, to dukkan ayyukan shi na alkhairi da ya mutu, to wannan kuma sun rushe, ba za su yi mashi aiki ba. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Da kyau.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Bayyana.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Allah ce la tattakhizu bitanatan, kada ku riƙi abokan shawara, min dunikum, daga wasu waɗanda ba ku ba, wato waɗanda suke adawa da ku kuma ya zama da su za ku yi shawara ta ci gaban addininku. Allah ce la ya'lunakum khabalan, ba za su taƙaita maku barna ba, waddu ma anittum, sun yi gurin ma abin da za ku wahala akan shi. Saboda haka kalmar bitsana shine wata shawara ta sirri. To dole ba za ka nemo wanda ka san yana gaba da da'awarka ba, domin in son samun shi ne ma da'awar ta rushe duka. To kenan idan ana wata shawara da ake son ci gaban da'awai, a kira shi? Ba za a kira shi ba. Shine ma'ana ayi ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tattakhizu bitanatan min dunikum, kada ku riƙe abokan shawara. Kalmar bitana wato shawara ta sirri wanda asirinku ne na yadda za ku yi addinin ku ya ci gaba. Shi yasa irin singlet, riga ta can ciki wadda take haɗe da fatar ka, sai ka sa ta kasan nan ka sa riga, ake kiranta bitana da Larabci, saboda ita sirrin ka ce, ita ce ta haɗu da jikinka. Ina fata an gane. Hata riga wannan bayanta ana kiran shi zihara, cikin shi kuma a kira shi bitana.
Daga baɗinu aka samu kalmar ciki fa. Ina fata an gane. Kaji ana cewa ai fi buduni ummahatikum, saboda abun can ciki yake. Ina fata an gane. Yawwa, bi baɗin makkata min ba'di an azfarakum alayhim, shine Allah ce la tattakhizu bidanatun, wato irin shawarar ku ta cikin gida, ta sirri, ta ɓoye, wadda za ku san ya za ku yi ku tattali addinin ku ya ci gaba, to kar ku haɗa da maƙiyanku. Ina fata an gane. Ko rikodin za a yi maka, kai ka san mutum yana ƙin abun, ka kira shi, ka san gaba yake da abun, bai fata abun ya ci gaba. Saboda haka sai an gama komi, ko ya yanyanke shi, ko ya ce kai, amma ya samu matsala, ashe bai da caji. Sai an yi abu mai tasiri wanda zai amfana, ya ƙi hiddo shi, ko ya kwacin ɗin wasu wuraren da ya san wasu wuraren ne waɗanda kila zai rusa masu abin, in za a hiddo shi zai iya rusa ƙungiyarsu, kaga sai ya yanke shi. Shine Allah ce la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Sai Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, domin ƙiyayya ta riga ta bayyana daga cikin bakunansu, sun faɗi kalmomi na ƙinku. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, amma ku sani abin da kirazansu suka ɓoye yafi wanda suka bayyana girma. In dai mutum maƙiyin musulunci ne, duk kalmar da kaji ya faɗi ta ƙi, Allah ce wadda ke cikin ran shi ta fi wannan muni. Kada bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ce mun bayyana muku ayoyi, in dai kun kasance ku masu hankalta ne, sai ku yi hattara. Ha.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Da kyau.
وإذا لقوكم قالوا آمنا. وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Kyau.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ce ha, ku saurara, antum, ku waɗannan, ula'i, ku musulmin nan na yanzu, tuhibbunahum, kuna son su, su waɗannan maƙiyan naku, kuna nuna masa soyayya, amma ku sani fa wala yuhibbunakum, su ba su son ku, ba su ƙaunar ku, ba su son ku. Me laifin? Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, saboda ku kun yi imani da littafi dukkan shi. Alkitab ɗin nan yana da ma'anoni guda biyu. Akwai wato istigraqil jins, ya zama wa tu'minuna bil kitabi ma'ana shi bil kutub, cewa ku da kuka yarda da sauran littattafai duka na Attaura da Injila, duk wato kitabu samawiya, waɗan littafin kutubu samawiya da aka saukar daga sama, daga kan annabawa duk har zuwa suhufi Ibrahima, har zuwa Attaura, har zuwa Injila, kuma da Qur'ani ya zo ma sai kuka yarda da shi. Saboda haka kun samu bambanci tsakaninku da su, saboda su Yahudu daga kan Attaura ba su ƙara yarda da wani littafi ba. Su kuma Nasara da suka yarda da Attaura, Injila ma da ta zo sun yarda, daga nan suka ja burki. Ku kuma musulmi, bayan kun yarda da Attaura, kun yarda da Injila, kuma sai kuka yarda da Alqur'ani. Kaga ya zama wato minuna bil kitabi kullihi, in an fassara kitab da ma'anar kutub. Idan kuma an fassara shi da ma'anar alkitab, wato mufrad, shine ya zama saboda ku kun yi imani da Alkur'ani gaba ɗaya, saboda ku duk abin da ya zo cikin Qur'ani kun yarda. Su kuma bayan Qur'anin akwai wani abu da suka yarda da shi. Saboda haka asalin dalilin ƙiyayyar ku da su kenan. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa idza laqukum qalu amanna. Amma fa munafukai ne, in suka haɗu da ku sai su ce ai mun yi imani. Akwai munafukai waɗanda kuna haɗuwa za su ce ai mala ana ƙoƙari, sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah shi ƙara kariya. Wannan addu'ar da kai an sassa ce, munafucin ka shi ma an anshe shi, kuma zaka ci ubanka. Amma wannan addu'ar da kai wala an anshe ta, saboda mu da faran niyya muka anshi addu'a, muka ce to alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Duk abin da kuma ka roƙo sai ka ga Allah ba da sama da shi. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to ka gaya masu wa idza khalau, idan kuma suka kaɗaita, suka zama su kaɗai ne zallan munafukai, ba ku kusa, addu alaikum al'anamila, sai su riƙa cizon yatsa, min al-ghaiz, saboda bakin ciki da sun ga wani ci gaba, wata nasara, sai su riƙa mamaki, wai mutanen nan wayo shi suka kai haka? Hawa malam, sun wuce na ai. Ka gaya musu qul mutu bi ghaizikum, ku mutu da bakin cikin ku, in dai Qur'ani ne. Shi Qur'ani abin da ya gada, kana ƙin shi Allah na ƙara ɗaga shi. Yanzu ka tuna Annabi Muhammad birnin Makka yake, aka kore shi daga Makka ya koma ina? Ya koma Madina. To duk girman masallacin da ka gani na Madina, Masallacin manzo Allah, na san ka je wurin, ka je kabarurrukan sahabbai, ka ga inda duk Madina ta mamaye ga baki ɗaya garin musulmi ne. To wannan abun daraja ce ta korar da aka yi mashi, sanadiyar kora, ba dan an kore ya yi hijira ba da ba Madina. Kore sai ta zama ne, sai ta zama alkhairi. Haka ne ko ba haka ba? To kuma su inda suka kore din, su ma daga zowa da yake aikin hajji sai Allah ya sa garin duk ya mamaye, ya zama kaf Makka musulmai ne. Sai ya zama riba nawa? Sai ya zama riba biyu. Saboda haka duk sanda kai kiyayya, kiyayya sai ta zama alkhairi. Ina gana taba gaya muku, akwai wani sarki da aka buga mashi waya aka ce mashi to ga irin abubuwan da yaya masu suka ke yi, kayya kayya, aka kai mashi karaci a tura mai yaji. Yana saurarawa sai ya imani. Shi kuma da niyyar sharri ne aka tura mashi, ce to a tura mai inji. Hasada ba ta hana zuma zaki, haka yake. Shi kuma wa'azin wani wa'azi ne da aka yi tsawon shekaru, sunan shi jahilci ya fi hauka. Shugaban izala na ƙasa duka shi ya kira waya ya ce ya za a yi yaron nan ya riƙa kaza, mun ji in kiyaye shi tana da alaƙa da ƙasarka, kaza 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 kaza. Ya ce to shi bai masu an yi abu ba, a tura mai ya ji. Da yadda shi wanda aka ce ya jin kuma, saboda shi ƙur'ani na Allah ne, sai da ya ce to a jefa da shi a buɗe ƙur'anin a karanta kawai. Saboda haka hasada ba ta hana zuma zaƙi. Yau inda gadon gidanmu nake karewa sai ka ce son rai ne. To ina karanta littafin wanda kai ɗin ya halice ka, wannan damar da ka buɗe baki har kai magana, har kake so kai wani sharri, duka wannan damar Allah ne ya baka ita. To littafin shi ne shi Allah. Kuma duk maganar da kake so ka yi, so kake ka ce littafin Allah bai yi ƙoƙari ba, littafin wani ne ya yi ƙoƙari. Dan in ka ce ba kaza cikin Qur'ani, kana nufin akwai shi cikin littafin wani, ko ba haka kake ni ba? Yanzu duk abin da kake so ka ce min babu cikin Qur'ani, a batta in sallama maka mu yadda babu, da ni da kai mu yadda babu, eh babu kaza, eh kana nihin ba babu shi ba ne duk duniya, kana nihin babu shi ne cikin Qur'ani, littafin wa? Littafin Allah. Amma kana nihin akwai shi cikin wani littafin. To shi wancan da aka gani cikin littafin shi, wancan mutum wa halitta shi? Wa zai mashi sakamako? In an je lahira wa zai yi hukunci? Inna lil ashe kai mahaukaci ne ban sani ba. To ai abin da sa an ganka da babbar riga da hula ga rawani, ga ka cikin masallaci sahun can gidan gaba, ka wayo ka kalli jama'a ga hurhura, sai a zaton mai hankali ne ai. Ga littafi kuma an magana ka ce sallallahu alaihi wa sallam, yana da cikana da hankali ai. Amma mutum ko dagewa yana so ya hiddo kasawa uban shi, a sa shi cikin masu hankali. Kawai ya dage kan dole, ana cewa baban shi yana da daraja, yana da kima, yana da mutunci, shi kuma ya dage sai ya hiddo kasawa mahaifin shi. Da Allah in ana lissa masu hankali ko samun shi. To Allah ya halicce ka kuma ka zo kana neman kasawan littafin shi, kuma ka san magana shi ce, amma so kake ka samu kasawa cikin Qur'ani. A batta ma yanzu ka turke mu, mu gaza hiddo abu cikin Qur'ani, kakkamance ba ho cikin, ba ho mu kai mu ba Qur'ani kai mu wa. Balle ƙarya kake yi. In dai a musulunci ne ka ce ka nemi abu cikin Qur'ani babu, wala sai in ba mu kullo wurin nan ba. In ko kaga cikin Qur'ani an bincike abu ba a gan shi ba, to yana daga cikin abin da ba a tambaye ka lahira. Akwai abin da sam a lahira ba za a tambaye ka ba. To duk abin da ba za a tambaye ka lahira ba, to kuma babu buƙatar shi. Balle ma shi Qur'ani yana da link na komi, har abin da ba za a tambaye ka din ba. Ina fata an gane. Akwai wanda ya taɓa yi ma wani babban malami tambaya wani lokaci a cikin littattafai na tarihi can baya, na karanta a littafi, aka yi ma malamin tambaya aka ce, ah, to yanzu gashi Ƙur'ani an ce tibiyanan li kulli shay'in, mai bayanin dukkan komai ne, wannan tun zamanin sahabbai. Ya ce to shi wannan sahabi, sai wannan mutum ya ce mashi to yanzu tunda an ce Ƙur'ani komai da komai na cikin shi, Sai ya ce to yana so ya ji alkama mudu kaza idan an tashi yin waina, shin waina nawa za ta yi? A buɗe aya a gwada mai, tunda Ƙur'ani bai rage komi ba. Alkama mudu kaza waina nawa za ta yi? Saboda haka a ja aya ta yi bayani, tunda an ce Ƙur'ani bai bar komi ba. Kun san abin da wannan sahabin yayi? Sai ce a nemo wance mai waina. Aka binciko gwanin waina ta zo. Sai tambaye ta, ya ce yanzu mudu kaza waina nawa za ta iya yi, kuma me adadin man da za ta ci? Sai ita mace ta yi bayani, ta ce mudu kaza zai yi kaza, in an sa mai kaza zai yi adadi kaza. Sai ce na baka amsa? Sai ce a'a, baka ban amsa ba. Ai abin da ya hana ka ban amsa ba Qur'ani ka buɗo ba. Sai ce ayya, ai Qur'anin ne ya ce man fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ya ce ƙur'anin ne ya ce man duk abun da baka sani ba to ka tambayi wanda ya san abun. Saboda haka duk sanda kaga kayi tambayar wani abu wanda baka sani ba, to Ƙur'ani ka bi, dan shi ya ce ma duk abun da baka sani ba tambayi wanda ya sani. Kuma Ƙur'ani ya koya ma ne ka tambayi wanda ya san abu, kakka riƙa tambayi wanda bai san abu ba. Saboda in ka tambayi wanda bai san abu ba, ka zama cewa matambayi bai bata ko? Sai dai bai tambayi batacce ba. Ka tambayi batacce mana ka ga ba ɓadda ka ba. Saboda haka duk sanda za ka yi tambaya, Ƙur'ani ya koya ma yadda ake yin tambaya, ahalar zikiri ake tambaya. Ina fata an gane, sai wanda ya san abu. Don haka kenan sai Allah mai girma ɗaukaka ce inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne ga abin da ke cikin zukatan bayi. In tamsaskum.
In tamsaskum hasanatun tasuhum.
Da kyau.
Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha.
Tasbiru.
Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Inna Allaha bima ya'maluna muhit.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce su maƙiyan nan naku, in tamsaskum hasanatun, idan wani kyakkyawan abu ya shahe ku koyaya, shine ma'anar tamsaskum daga massa ne ya musu, wato koyaya wani ɗan alkhairi ya same ku, tasu'uhum, sai ransu ya ɓaci yana munana masu rai. Amma wa in tusibkum sayyi'atun, idan bala'i ya zo ya mamaye ku, ba magana shafa ba, ba a ce wa in yusib wa in yamsaskum sayyi'atun ba, a'a, yusibkum, bala'in ya zo ya mamaye ku, ya farahu biha, farin ciki suke yi. Kenan ana nuna maka duk kankanta alkhairi suna bakin cikin ya same ku, kuma duk girman bala'i suna farin ciki da shi. Ka san akwai wanda ko da ba ku shiri da shi, ba za ka so wani bala'in ya zo ya mamaye shi ba. To shi yana sai aka ce duk girman masifa in ta same ku murna suke yi. Da haka duk sanda kaga ka miƙe ƙafa ko ka tashi tsaye ko ka ci ko ka sha ko ka sa sutura ko ka kwana lafiya, to ba haka ya so ba. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a. Amma idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, duk makircin su la yadurkum kaiduhum shay'an, wannan makircin nasu bai iya cutar da ku da komai. Inna Allaha alimun, inna Allaha bima ya'maluna muhit. Duk abin da kuke aikatawa, Allah ce game da abin da suke aikatawa Allah ya kewaye da sanin shi. Shine ma'anar ya'maluna muhitun din, duk abin da suke aikatawa ga'ib ne. Sai ya ce yaya?
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Sai Allah mai girma ɗaukaka yake gaya wa Annabi Muhammad, kuma don ya zama izina ga sauran al'umma, lokacin da daga ta kai daga, ƙiyayya ta kai ƙiyayya, ya zama ba wai ƙin na zuci ba ne kaɗai, suka hiddo ta kubba kuma suka ce to bala'i za a yi, saboda haka ba su ma yadda a yi musuluncin ba, yaƙi za a yi. Sai Allah ce to iz gadauta, tuna lokacin da kai sabko kai Annabi Muhammad, min ahalika, kabar iyalanka, tubawwi'ul mu'minina, kana zannar da mu'minai maqa'idan liqital, wuraren yaƙi, kana cewa ku suwa ne ku tsaya nan, ku kuma suwa ne ku tsaya nan. Shine maqa'idan liqital kenan. Kowa a ce ku kuma ku tarbe can, ku kuma ku tsare nan, manzala kuma yana ɓangaren nan. Sakko ya bar iyalan shi, kaji jagora na gari. Ba wai ba su abin liƙawa ya koma gida ya ce ku je ku liƙa aljanna za ku, ka ba ka santa. Jagora na gari shi duk abin da zai samu mumine to zai shiga cikin abun. Kaji sakko yayi ya bar iyalansa ya tafi filin daga, shi yake tsara kuma yadda za a yi.
Allah ce wallahu sami'un alim, Allah mai sami'un mai ji ne, alimun masani ga abin da kuke aikatawa.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ka ji Qur'ani, kadiba manzon Allah shine jagoran, amma saboda wahala irin na jagoranci, shi da kanshin da ya je yana tsaye da muminai, sai Allah ce akwai waɗanda sai da suka so wato su ba da matsala. Shine izham maba'ifatani minkum, lokacin da wasu al'umma kashi biyu daga cikin ku an tafshala suka so su yi rauni, Allah ce amma wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin al'amarin su, ya taimake su, raunin nasu bai zama masu sun yi hasara aikin su ba. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, domin ga Allah mu'mine ya dace su dogara. Wa laqad nasarakumullahu.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Saboda haka daga wa iz gadawta min ahli har zuwa nan inda Allah wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, har zuwa daidai wa iz gadawta, labarin wani yaƙin ne daban ba na Badar ba, shine wanda malamai suke ce masa yaƙin Uhud. Amma daga nan inda aka ce wato wa laqad nasarakumullahu bi Badrin, nan kuma ana baka labarin abin da ya faru a yaƙin Uhud, a yaƙin Badar din. Shine wa laqad haqiqa nasarakumullahu, Allah ya taimake ku bi Badrin, a yaƙin Badar. To me ake kira Badar da Larabci? Wato lokacin da wata ya cika hasken shi kamar irin 14 zuwa 15, shine ma'ana Badar. Ina fata an gane. Wato farin wata tarwal, duk ɗaya ne da a ce nur da a ce Badar, duk larabcinsa da shi yasa zaka ji an ce Badru, ma'ana Badaru shine Badruddin, shi yasa ake daidai yake da Nuruddin. Da a ce Nura da a ce Badaru duk abu ɗaya ne a Larabci. Shine Allah mai girma da kuka ce wa laqad nasarakumullahu, haqiqa Allah ya taimake ku bi Badrin, a yaƙin nan da aka yi na Badar, wato wanda aka yi shi tsakiyar farin wata. Wa antum azilla, alhali kuna yan kaɗan. Kalma azilla ɗin nan, ka san a Larabci akwai inda azilla take zuwa da ma'anar ƙasƙanci. Azillatin alal mu'minina a izzatin alal kafirin, kuma duk bakin iri ɗaya ne da wannan. Amma wannan kalma azilla ɗin ba a fassara ta da ƙasƙanci, saboda muminai irin wannan ƙasƙancin na tozalci Allah bai kira su da shi ba. Shine wa antum azilla, alhali kuna yan kaɗan. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, don ku gode masa. Yace yaya?
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Allah ce istaqulu, ka tuna lokacin da kace lil mu'minina, ga mu'minai, alai yakfiyakum, shin Allah bai ishe ku, ayyumiddakum, ya ƙare ku, shine rabbukum, shi Ubangijinku ya ƙare ku, bi 3000 minal mala'ikati, da mala'iku guda 3000, munzalina, abun saukarwa ba? Allah ya ce
بل إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Allah ce bale, eh haka yake, in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, irin duk shirin da kafirai suka yo suka taho da makamai, Allah ce mu sai mu taimaka muku da mala'iku. Shine wa ya'tukum, in suka wa ya'tukum, eh za su zo muku, min faurihim, ta gehen nan nasu, haza, wannan gefen, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati, sai Allah ya taimake ku da mala'iku guda 5000, musawwamina, masu alama. Wato idan mala'ikun suka zo, ku mumine, Allah zai gwada muku alamominsu wanda da kun ga wannan za ku gane shi wannan bai cikin al'umman mutane, yana daga cikin al'umman mala'iku. Shi yasa aka ce musawwamina, wato daga kalmar simahum ce, fi wujuhihim min asri sujud. Ina fata an gane. Inna fi zalika la ayatin lil mutawassimina. To shi yasa aka ce musawwamina, masu alama. Sai Allah ya ce
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ce wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya waɗannan mala'iku da yayi albishir cewa zai taimake su da su ba, sai Allah ce illa bushra lakum, sai dai dan ya zama farin ciki ne, ya zama albishir ne a wurinku, wali tadma inna qulubukum bih, kuma domin zuciyarku ta samu natsuwa dangane da hakan. Amma ku sani ba yawan mala'iku shine nasara ko yawan mutane shine nasara ba, wannan dan ku natsu ne kawai za a yi maku.
Amma wa man nasru illa min indillahi al-aziz Hakim. Nasara ba ta daga wurin kowa sai daga wurin Allah mabuwayi. Amma za a Allah ya maku albishir na mala'iku ne don ku samu natsuwa. Amma kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin. Babban abin da ake nema a wurin ku shine jin tsoron Allah da takawa, shi Allah sai ya kawo muku taimakon komin yadda kuke kaɗan. Wazkuru idantum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Allah ce kakkumance da ku ƴan kaɗan ne, kakkamance musuluncin wada annabi sadda aka kawo mai Qur'ani, da shi da aka ba Qur'anin nan shi kaɗai ne talintal. Akwai lokacin da aka wayi gari shi kaɗai ne wanda ya imani da Qur'ani, an yi wahayin bai kai ga gaya ba kowa ba ma tukun. Ya zo ya fara faɗi. Kai ka san sahabbai suna da ƙarfin imani. Mutum abokinka ne tare kuke da shi, kawai sai ya zo da sai ya ce maka je an mai wahayi. Sai in Allah ya zaɓe ka, wallahi kana ya kirkace da dariya ka ce kai da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, da Allah, ba ne. Wani ma zai same shi ya ce ka ji ne wannan abin da ya ce mai. To sai ƙarfin imani. Kamar yanzu ne dai ka tuna abokinka kawai da sahi ya hito ya ce maka ka ji yadda aka yi. Ka san ai sai in abun Allah ya rubuta kawai kana da rabo. Ba wai annabta ba ko wadata. Abokinka yanzu dai ku rabu da shi da sai ya hito ya ce maka ka san wani abu, ya ce ai ce wallahi yanzu na hi Dangote kuɗi. Da an lura da gaske yake yi hayaki za a nemi mashi a riƙe shi a ce iska ne bugun jiya abun ya samai. To sai in Allah ya amince. To Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallahu ina muke wa man nasru illa min indillah. Saboda haka ba yawa ba ne, taimako yana daga wurin Allah ne mabuwayi kawai. In ya so ya kawo taimako ba magana kaɗan ɗinku. Yanzu da manzon Allah ya fara yaɗa da'awai, aka samu wasu daga cikin abokan shi suka ansa, ana nan ana nan, yau ku duba inda da'awa ta kai. Al'umman musulmin da annabi ya bari, kai ka tabbata in an kasa su kashi 1000, yanzu waɗanda suke sun lunka dubun dubatan waɗanda manzon Allah ya bari. Saboda duk da awashi ka san bai tsallako ruwan Makka ba, iya inda ya tsaya tsakanin Makka da Madina nan yayi da awashi ya gama. To yau iya musulmin da ke wannan tsallake na Afirka ka san iyakarsu. Shine Allah mai girma ɗaukaka cewa man nasru illa min indillahi al-aziz Hakim. Sai ya ce liyaqta'a
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah ya maku albishir ne da cewa zai taimake ku da mala'iku li yaqta tarafan min allazina kafaru, dan ya yanke wani ɓangare na kafirai, aw yakbitahum, ko kuma ya halakar da su, fayanqalibu kha'ibin, su juya suna tababbu. Shine kha'ibin daga khaba ne, wa qad khaba man iftara, shine kha'ibin. Sai ya ce yaya?
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
To da Allah ya kawo maganar li yaqta tarafan min allazina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin, magana halakar da su da yi masu azaba. To a matsayin mutum duk wanda ya musguna mashi ya ɓata mashi rai, zai so a ce wannan mutumin ya gani tun da ranka kai ma ka ga ya faɗa bala'i. Sai Allah ya ce to kai manzon Allah wannan kuma ba ruwanka, laisa laka min al'amri shay'un, abun ba wurinka yake ba. Aw ya tuba alaihim, ko Allah ya anshi tubarsu, aw yu'azzibahum, ko kuma ya masu azaba, fa innahum zalimuna, su dai azzalumai ne. Saboda haka kai naka yin wa'azi, in kai wa'azi ka gama, amma ko bala'i ya same su ko kuma Allah ya ji kansu wasu su yadda su yi imani, wannan kuma ba ruwanka ba ne. Saboda haka ana nihin kakkai masu baka addu'a. Ina fata an gane. Kai ma mai wa'azi yau ba a son magana ɗaya biyu ka tsine wa mutane, waɗannan tsinannu ne, Allah ya la'ance su. Ko haka kawai bayan mutum ya gama wa'azi, wai sharhin da zai na ƙarshe sai ya ce mu yi masu baka addu'a, waɗannan azzalumai da suke wannan mulki suna cutar kaza, kawai ka kama baƙaƙen addu'o'i. Me zai hana kai addu'a Allah ya shirye su? Yanzu in Allah ya shi addu'a taka ya ƙara tsine masu, wa zai ƙara shan wuya? Kamar kai ne kana ɗauke da kaya sai ka riƙa addu'a, wannan kaya Allah ya ƙara musu nauyi. Sai ka tsine ma shugaban ƙasa, wa zai ci uban shi? Talaka. Ko ba haka ba ne?
Ka zo ka tsine wa gwamna, ya zama tsinan ne, bai shakka kowa. Wa zai sha wuya? Talaka shi zai sha wuya. Jami'an tsaro ka tsine musu, abin da ya rage cin hanci da rashawa ya ƙara ƙarfi. Tun da yanzu ma dai kaga yadda ake. Idan ya yi ƙarhinka ya cuce ka, in kuma ya gane ka yi ƙarhin shi ya ma bara. Ba za ka da wuce haka nan banza ba. Da ya gane ya yi ƙarhin ka ya ce kai da kai na kake, da ya ganka wuce ga wuce sai ce fata wannan tunki ina takardarta, na takardar haifarta. Da ya gane kuma ka yi ƙarhin shekanka da dan ƙare da mota ce ya haci ba mu na ruwa, ba wanda zai wuce lafiya. To ya ka ƙara tsine mai. Ina fata an gane, shine laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wannan aya tana nuna maka kakkari kaima al'umma baka addu'a, riƙa yi masu fatan shiriya. In suka shiryu abin ya hiye masu daɗi, kai ma ya hiye maka daɗi. Amma in suka ƙara zama tsinannu matsala ce. Ina fata an gane. Sai mutum yana yankan aljihu sai ka tsine mashi albarka. To da ka tsine mai abin da ya rage ya sayo bindiga ya koma fashi, ai shine ci gaba aure shi, ya ƙara zama tsinan nan kenan. To dala da ya tsaya yankan aljihu da ya fashi wani yi ka san dai duk ciki ba na zaɓe, amma dai kai ka tabbata in aka ce dole sai an zaɓe dai akwai wanda za a zaɓa. Ka ce yanka aljihu, shin ya yanka ma aljihu ran nan ba gida za ka kwana ba? To in yake dinafin ɗinka wa? Kuma zan tambaye ka, shin da yankan ma aljihu kuɗin ka na banki suna nan ko ba su nan? Iya na aljihun zai yanke ai. To amma in yake da nafin ɗinka kai da kanka za ka yi wa ka ce a sai da gidan nan, a sai da kaza, a sai da kaza, a haɗa a kai. Kenan kaga ka neman mu mutane rahama ya fi ka roƙa musu bala'i. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce kai Annabi Muhammad wannan bai ba ruwanka ciki, ko Allah ya anshi tuba su ko ya masu azaba, su dai sun zama azzalumai. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Da kyau. Ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Ya gafiru liman yasha'u, yana gafara ga wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha'u, kuma yana azabtar da wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Da kyau. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku riƙa cin riba a da'afan mudha'afatan, linkin balinki. Wannan balaga ne kawai dan kaji an ce la takulu, to ba wai takulu din kawai ake nufi ba. Ba mamaki kace to ai ni da na tara kuɗin riba gida na saya, ba ci ne ba, ya nuna halal ne kai. La takulu riba, kada ku ci riba, ma'ana ana nufin kawai kakwai mu'amala da riba, kakku yadda ku amfana da wani abu na riba. To sai aka kira riban nan a da'afan mudha'afatan, linkin balinki. Wato irin yanzu yadda bankuna suke yi, misali a baka bashi na 100,000 da sharaɗin cewa in aka yi wata ɗaya za ka kawo 200,000, amma 100,000 aka baka ka je ka biya buƙata ka maido nawa? 200. To idan ka yarda da haka ne, ita wannan 100,000 in aka yi wata guda, wannan na buga misali ne, ya zama nawa ke bin ka? 200. To ita ma wannan ɗarin ta riba za ta riƙa haihuwar ta ɗari. Alal misali mu ɗauka dubu goma goma, kowace naira 100,000 a ɗora mata riba ta riba ta 10,000. To idan aka yi wata ɗaya sai ka aza 10,000, ka ƙara wata ɗaya ka aza 10,000, sai aka cike wata 10. Ita wannan riba ta tara nawa? Ta tara 100,000 a wata 10. Akwai asalin waccan ɗarin wadda ita ce ka ansa, akwai kuma 100 da aka yi wata 10 da aka tara, yanzu ya zama nawa ake bin ka? To daga ran wata 10 ita ma wannan ɗarin ta riban za ta riƙa haihuwar tata gomai. Sai ya zama Idan aka yi wata ɗaya, nawa aka biyo ka? 220. To maimakon a wata 10 ce 100 za ta ƙaru, in aka yi wata 5 daidai an ƙara haihuwa wata 100, tun da yanzu 20 20 ne ake badawa. In aka yi wata 5 sun koma dubu nawa ne? 300. To daga nan in an wata 30,000 ake binka. Kana da gida? Gonakawa? Duk wani abu arziki da ka sani, in ka sake, in ba Allah ya taimake ka kana da ƙashin arziki ba, duk wanda ya raɓe ka ma sai ka ribza shi rami. To shine ma'anar riba, ab'afan mudha'afatan, linkin balinki. To a nan me yasa ana cikin labarin zancen yaƙi sai kara sai aka kawo maganar riba? Ya ayyuhal ladzina amanu la takulu riba ab'afan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah dan ku samu cin nasara. Me yasa aka kawo riba ana zancen yaƙi? Ana ma magana cewa hanyar cin nasara ga ɗan adam shine cin halak. Wannan duk yaƙi da fafatawa da za ku yi, idan ya zamto kuna mu'amala ta hanyar halak, ku masu gaskiya ne, ba ku ci ba ku sha sai ta halak, to Allah na gaya muku za ku samu cin nasara duk inda kuka sa gaba. Duk waɗanda suka ce za su ga bayan ku, wallahi ba su iyawa. Amma matuƙar za ka yi yaki halak yaki haram, ko ni ka samu ci za ka yi, to wannan wallahi kar kake a karya ka, ba za ka taɓa samun wani ƙwarin gwiwa ba. Saboda ai jininka da tsokaka da ɓargonka kafin su haramun ne, dan da haramun ka gina jikinka, saboda haka karya ka bai wuya. Shi yasa ana cikin maganar yaƙin sai aka kawo wannan aye dan kada wannan ya ɗaukan ma hankali, ka ga cewa ai in ka zama jarumi ka gama komi. A'a, ko ka zama jarumi kana fagen daga, sai ya zama baka ci baka sha sai halak, sannan ka samu cin nasara. Ina fata an gane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wattaqun naral lati
واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ya ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutan nan wadda Allah ya an tattale ta ne saboda kafirai. Allah shi kare mu. Wa Allah war rasul, ku yi wa Allah ta'a da manzo, la'allakum turhamuna, dan ku samu rahama. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Saboda haka za mu ci gaba da karanta tambayoyi. Saboda haka za mu ci gaba da karanta tambayoyi na yau. Nawa ga wata, kwamfuta? 13 ga watan 3, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ansa tambayoyi na wannan wata na Ramadan a cikin darasinmu na biyu a wannan wata na Ramadan. Mai tambayar take cewa?
Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce, malam, tambayar nan ce ta jiya. Wai ya halatta mutum ya auri ɗiyar kawun shi?
Eh, ai in dai tambaye jiya ce mun ansa ta. Ko mun ce akwai sauran wani bayanin da ba mu yi ba ne?
Kawun mahaifiyar shi.
A ƙari ne cikin tambaye. Kawun shi. To an yarda da ta kawun shi ma, balle kawun wani. Karanta mana tambayar gaba.
Tambaya ta gaba ya ce, wai malam, wace aya ce a cikin Alkur'ani wadda ta da haramta matan da za a aura?
Ayar da ta
Haramta matan da za a aura.
Ayar da ta ayyana matan da aka ce haramun ne a aura, shine abin da yake nufi. Ayar da ta lissafo matan da ba za a aura ba, bai tambaye kashin tambaye.
Ayar da ta ce wa'annan matan su haramun ne a aure su.
Eh, akwai ta, karanta mashi ji ta. Wala tankihu ma naka aba'ukum.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
To kowa da ya zo da yatsan shi ko sai a ƙirga su. Allah ce wala tankihu, kar ku auri, ma nakaha aba'ukum, abin da ubanninku suka aura, illa ma qad salaf, sai dai wanda aka yi kafin zuwan musulunci. Kenan in dai mahaifinka ya taba auren mace, wannan mace haramun ce, uwa ce aurenka. Shine ma'anar wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Sai ce yayi.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Allah ce wannan alfasha ce kuma laifi ne a ce mutum Ya zo ya auri matar da mahaifin shi ya aura.
وساء سبيلا.
Kuma wannan hanya ta yi muni. Saboda haka a nan mace nawa muka samu? An samu ɗaya, matar da mahaifi ya aura. Sai ce
حرمت عليكم أمهاتكم.
Ya isa. Sai Allah ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta maku uwayenku mata. Saboda haka bayan abin da mahaifinka ya aura, sai kuma mahaifiyarka, ita ma haramun ce, ba aure tsakaninku da ita. Nawa kenan? Sai ya ce yaya?
وبناتكم.
Wa banatukum, sannan sai ƴaƴanku, su ma ƴaƴan da kuka haifa haramun ne ku aure su. Sai Allah ya ce
وأخواتكم.
Wa akhawatukum, sai ƴan uwanku na haihuwa, ƙanwarka ko yayarka. Kuna da kirgawa ko? Ƙanwa ko yaya, ita ma haramun ce, in ji Allah.
وعماتكم.
Wa ammatukum, sai dangin mahaifi. Sai aka ce wannan ƙanwan mahaifinka ce ko kuma yayar mahaifinka ce, ita ma haramun ne ka aure ta. Sai Allah ya ce
وخالاتكم.
Wa khalatukum, sai kuma dangin mahaifiya, wannan ƙanwan mahaifiyarka ce ko yayan mahaifiyarka ce, su ma haramun ne ku aure su, in ji Qur'ani. Sai ya ce yaya?
وبنات الأخ.
Wa banatul akhi, sai ƴaƴan ƴan uwa. Sai aka ce wannan ɗiyar ƙaninka ce ko kuma wannan ɗiyar yayanka ce, ita ma haramun ne, in ji Allah.
وبنات الأخت.
Wa banatul ukhti, sai ƴaƴan ƴan uwa mata, wannan ɗiyar yayarka ce, wannan ɗiyar ƙanwarka ce, su ma haramun ne ka aure su, in ji Allah. Sai Allah ya ce wa banatu wa ummahatukum allati
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Wa ummahatukum allati arda'anakum, sannan sai uwayen wato matanku waɗanda, wato uwayenku waɗanda suka shayar da ku. Su wannan uwayen ba haihuwa ku suka yi ba. Lokacin da aka haife ka, ta yiwu mahaifiyarka ko ba ta da cikakken lafiya, ko ba ta da lafiyayyen nono, ko ta rasu, kaga kana da buƙata agaji na nono kenan. To wannan matar da ta ɗauko ka ta shayar da kai, to ita ma ta zama uwarka, babu aure tsakaninka da ita. Shi yasa da aka ce wa banatul ukhut, sai aka ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Sai aka ce yaya?
وأخواتكم من الرضاعة.
Wa akhawatukum min ar-raba'ati, sai kuma ƴan uwanku na shayarwa. Wannan matai da ta ɗauko ka ta shayar da kai, ashe tana da ɗiya ita ma. To wannan ɗiye ta haramta, ko da bayan ka sha nonon ka wuce, daga baya ta haihi wannan ɗiye, to wannan ɗiye dai tun da ka sha nonon uwarta ta haramta. Kuma kai kaɗai haramcin ya shafa, in kana da ƙane ko yaya wanda shi kuma bai sha nonon ta ba, saboda haka wannan haramcin bai shahe shi ba. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
وأمهات نسائكم.
Wa ummahatu nisa'ikum, sai uwayen matanku. Sai aka ce wannan sarakuwarka ce ta haihuwan ma mata, to wannan ta zama uwarka, ita ma haramun ne. Sai ya ce yaya?
وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, sai agololinku waɗanda suke ɗakunan ku, shine ka auro mace, matan nan sai ta zo da ɗiya wadda ba kai ka haihi ɗiyar ba, to wannan ɗiyar ita ma allati da khaltum bihinna kenan, waɗanda kuka riga kuka yi mu'amala aure da su. Matuƙa kun yi mu'amala aure da wannan da kuka auro ɗin, to take automatically ya zama ɗiyarta ta zama haramun wurinka. Ina fata an gane. Yaya?
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
Amma fa in lam takunu dakhaltum bihinna, in ba ku riga kuka yi mu'amala aure ba fa, ka auro ta lokacin da ta zo ne ta zo da ɗiye, sai kaga kai kana son wannan ɗiye, sai kuma ɗiye ta baka haɗin kai. Saboda haka abin da ya rage kawai sabon ciniki za a sake tsakanin sabo da sakan. Dole akwai bambancin kuɗi da bambancin farashi, da motar da aka yanka injinta da mai sabon inji, dole akwai bambancin farashi. To yaya?
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, sai kuma haladdin ƴaƴanku, amma ƴaƴan na tsatsonku, shine matan ƴaƴanku, su ma matan ƴaƴanku haramun ne ku aure su. Sai Allah ya ce
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Wa an tajma'u bainal ukhtaini, da kuma hada tsakanin ya da kanwa, a ce ka auro ya, ka auro kanwa, Wannan ga ɗakinta, wannan ga ɗakinta. Allah ce a'a, wannan shi ma haramun ne. Sai ya ce yaya?
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Cikon aye fa koko mu ƙyale mu bashi sadaka da an kace wa an tajma'u bainal ukutaini illa ma qad salaf inna Allaha kana gafurar rahima. Sannan a ce wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Sai Allah ce sai kuma matan aure, matar da ya zama tana da aure to ba dama kuma ka ƙara auro ta cikin wani aure. Ina fata an gane. An samu nawa? To waɗannan mata 16 da kuka ce haka kuka ga lissafin su, to su ne Allah ce su ba za a aure su ba. To daga nan sai aka ce wa ahalla lakum, dan tsallaka mana gaba, sai a ce wa ahalla lakum ma wara'a
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين.
Ya isa. Sai Allah ce to wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, kan mai uwa da wabi. An haramta muku duk wanda ba wannan ba, in ta tari gabanka ta zama halak ce. An halatta muku duk wadda ta tari gabanku bayan wannan, sai dai wadda kunya ko daga kafa ko wani abu mai kama da wannan, wannan kuma ba layin haramun ba ne, layi ne na wato ana barin halak dan kunya. Yawwa, akwai wadda zai zama ba haramun ba ne, amma a zamantakewa da mutuntaka bai dace ka aure ta ba. Ko makwabci da kuke katanga ɗaya, sai ya saki mace kawai shikenan, tana gama idda tana hitowa sai ta canza ƙofar gida kawai ta shigo nan. Ba za a yi mashi zargin cewa dama tare kuke ba, kuma baka ɓata zumunci ba. In da kuna hitowa zuwa shimfiɗa tabarma ci abinci tare a labari, baka gurɓata wannan taron ba. To haramun ne? Ba haramun ba ne. Kuma idan ladan ya saki mace liman ya aura, yaya? Haramun ne? Ba haramun ba ne. Ko ba da ya auri matar sarki? Eh? Ko gwamna ya saki mace a samu wani kwamishina cikin kwamishinonin shi ya aura? Aiko dole ya bar government house. To kenan akwai ɓangaren da haramun ne, wannan haramci ne. Akwai ɓangaren da shi kuma zamantakewa kawai, wannan kuma hankali da hangen nesa da tunani irin naka nan kuma shi zai maka aiki kawai. Sai ka ga me ya dace ka yi, me ya dace kakka yi. Ina fata an gane. Domin daga cikin waɗannan waɗanda aka lissafa maka, aka ce ka auri kaza, waɗanda za ka aura can kuma su ma an lissafa, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaik. An dan ambace su wani wuri, amma saura sai aka ban maka kawai buɗe, wa mar'atan mu'minatan. Duk wata mace mumina in dai bata cikin waɗanda aka haramta, Allah mai girma ɗaukaka ya ce to wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, an halatta maku. Da me ake nema? Sai Allah ce an tabtagu.
أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين.
Kaji halak ne an tabtagu, ku nemi matan, amma da mi? Bi amwalikum, da kuɗinku. Saboda haka da kuɗi ake neman aure. Ke baiwa Allah, duk wanda kika tabbata bai da abun yi, duk yadda ya iya kalmomin soyayya, wallahi kake aure shi. Dan kin ji yana cewa ya mintin zuciyata, ya kafi non kaza, wala bai kai ke baro. Ya gama wannan surutan, ki bincika ki ji yaya, akwai sana'a ko kuma wannan soyayya ce kawai ta banza da wahi. Yawwa, ta gama wannan karatun, ya gama wannan abun, ya kwafo application na kalmomin soyayya, ya editing, ya hidda sunan can wanda ya yi abun, ya turo maki ke, ya sa sunan ki kwafowa fa munafiki. Kwafo application zai yi wurin wani mayan soyayya, ya kwafa, sai ya editing, sai ya cire sunan wancan, sai ya sa nashi, sai ya sa sunan wancan budurwa, sai ya hada, zai tura mata. Kawai dai kaga ta bar komai ta koma gefe tana ta karantawa. Wani ya zo bawan Allah yana da abun yi, yana da sana'a, ta ƙi sauraren shi. A wani dattijo bawan Allah aka kawo mashi irin wannan, ya ce a'a. Me sana'a shi? Ya bincika ya ji ba sana'a, iyaka kawai wannan kayan kwamban ya iya sawa da ƙarya, amma bai da abun. Ya bincika ba kuma, ya ce to bai da auren nan ba. Ita kuma ta kahe ta ce wallahi sai an yi. Ya ce to da bala'i ya bala'i, aka je Sasanci ya ce to ya yadda za a yi, amma ta rubuta takarda a rubuce cewa duk in wata matsala ta taso kai ka ta zo wurin shi. Ta yadda kuma ta sa hannu aka rubuta. Yana mata ciki ta haihu sai ta yi Lagos. Shine da aka zo ana karanta kes ɗin, malamin da aka kira ya zo yana sasanci yake gaya mani, uban ya ce to yanzu abin da ya faru, zancen ciki da haihuwa duk wannan na san dama na iya maki, ban yi shakka ba kan zancen yana iya maki ciki, yana iya sa kiki haihu, duk wannan na yadda, amma maganar ya riƙe ki dama ni shine matsalata. Kuma aka gama wannan abun, dole dai uban ya haƙura ta dawo cikin gidan shi. Saboda haka kar ki taɓa amincewa ki yadda da mara sana'a. In dai mutum yana da sana'a koya, ba lallai ki ce sai mai kuɗi ba, duk mai nema wata rana Allah zai iya mashi. Kuma duk wanda zai iya biya miki bukatunki na yau da kullum, mijin aure renar da Allah ya hore mashi da yawan zai iya samu. In hakan aka tafi ma rayuwar duniya ce ba ta lahira ba. Ki auri wanda kina ƙaunar shi, kina son shi, kuma yana da sana'a. Idan aka kawo mara sana'a, bai zama dole ka ce wai sai ka mata auren dole ka ce to ban yadda da wannan ba ga nawo. Shi wannan din bai yadda da shi ba, ki canzo wani. Balle ta ce a mata auren dole ko ba sai ka kawo ba ka ce to ta sake nemo wani. Ai ba mutum ɗaya ba ne cikin duniya. Dan kai din ma kaka kai ne ka kawo wani dalilin wai yana da sana'a kuma yana da ilimin addini, ya san abin da yake yi, ka kahe maɗiya ka ce dole sai shi za ta aura, shi ma wannan matsala ne. Tunda ba ta son shi, kakka kahe. Saboda duk irin kyautatawa shi ba shi take hange ba. Domin shi so hana ganin laihi. Tana iya yiwuwa ka zo kana karanta matsalolin shi, ita kuma tana kallon sai ta kun gama wannan surutun ta je ta kwashe ta gaya mishi, ta ce to ka san babu ba son kai ke yi ba. Ƙwarai ko. Shi yasa ko rigima aka yi, kai in ka zo sasanci yi kalmomi waɗanda za a iya daidaita, dan kana iya sai ka ɗau zafi ita kuma ta huce. Abu ya zama aikin banza kenan. Akwai wadda ta zo ai ta gama faɗin laihin mijin, uban ya ɗau zafi, wai zuwa ne ya miki haka, zanna nan zai zo ya tadda ni. Ya faɗa, ya kumfan baki, ana nan sai gashi ya zo, ni ko shi mutumin. Ya koma ya hita yana mashi kankanci, faɗa kawai yake, yanzu kai saboda Allah baiwa Allah yanzu yarinyar nan kaza, yana ta masifa, ya ce to ba za ta koma ba. Ita kuma tana jin can hayaniyar uban na tashi yana ba za ta koma ba. Yana dawowa cikin gida, ita kuma sum sum ta bi ta garejin mota ta je ta tadda mijin wajen mota ta ce buɗe mutum. Ya dawo yana cewa ai na gama da shi. Yana karanta mu uwai kaza kaza kaza, yana ta faɗi na wai uwar ta ce wai magana wancan kake yi? Ya ta bi shi wannan. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, mace ce ta aikata alfasha kuma ta zo ta furta ta aikata alfashe. To a nan wajen shari'a ana buƙatar shaidu ko kuwa ba sai an nemi shaidu ba?
A'a, al-iqraru aula min ash-shuhudi. Ai shi iqrari yana gaba da shaida. A tambayi mutum shin kai kaza, ya ce nayi. Saboda haka ba a neman shaida kuma a lokacin. Ana neman shaida a lokacin da husuma ta faru, wannan ya ce na yi, wannan ya ce bai yi ba, sannan ake magana shaida. Amma duk mutumin da ya ce na yi, to ba a neman shaida. Akwai abubuwa da yawa ai waɗanda suke kore shaida. Akwai abin da shi ke tabbatar da kanshi. Yarinya ce ba ta da aure, sai aka ga ta yi ciki. Shin za a ce yanzu sai an nemo shaida cewa ta yi ciki? Saboda haka shi miji yana da damar musawa wanda ya yi abin, matuƙar ba a kama shi ba, to yana ya ce shi wallahi bai san an yi ba. Amma ita fa tana da wannan damai? Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda su ba su buƙatar shaida. Idan mutum ya yi ikirari shi ma to ba a neman shaida. Dama ana neman shaida ne ai dan ya tabbata yayi, to ya faɗi yayi, shikenan kawai. To yaya? To sannan kuma akwai sharaɗi, matuƙar mutum ɗin mai cikakken hankali ne, an yarda da hankalin shi. Amma idan mutum kuma yana da taɓo hankali, wannan shi kuma ko da ba mahaukaci ba ne kwata-kwata ba, amma dai yana da matsala a kwakwalwar shi, to wannan shi kuma harkar binciken shi ta sha daban da ta mai hankali. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, Wai iya kalmar shahada da mutum ya ambace ta ya shiga musulunci, ko dai akwai wani abu?
Ita ma kalmar shahada ba wai ambata ba ne kawai ka ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah, ka ce shi kenan wannan abun shine ka shiga musulunci. A'a, wato akadi ne, wato kuduri ne a zuciyarka, ka kudurta cewa ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Bari in tambaye ka, ba akwai kirista dan siyasa da ya miƙe karanta Fatiha ba, ba ma kalmar shahada ba? Kuma Fatiha ta yi daidai. Ga kuma manya-manyan musulmi din wasu suka gaza kai Fatiha, ko ba ba? Aya uku ta gagara. To amma kuma shi yanzu wannan shi kenan da ya zo ya kalmar shahada, shi kenan inda in ya kalmar shahada ya zama musulmi. To bari in gaya maka, yawanci ma duk kiristoci na arewa kalmar shahada da su irin kalmomi na larabci da su alhamdulillahi da su masha Allahu duk sun iya su, kuma su suke yi a mu'amalar su. Su tadda ka su ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ya ce ma bismillah. Duk suna yi. Ba shi ya nuna da suka yi haka nan sun shiga musulunci ba, kawai kudurcewa ce a cikin zuciya. Ina fata an gane. Idan ka kudurce ka yi aiki da ita, shi yasa da aka zo karanta maka ita ba kul aka ce ba, fa'alam aka ce, fa'alam annahu.
Fa'alam annahu la ilaha illallah.
Ya isa. Fa'alam shine ka san abun ya zanna har cikin jinin jikinka ka yi aiki da shi, shine ma'anar fa'alam. Da kamar ce aka yi kul la ilaha illallah, sai a ce to ka ce la ilaha illallah, amma ka kudurce ma'ana abun ne a cikin zuciyarka. Ina fata an gane karatun. Ta yaya tambayar gaba?
Tambaya ta gaba. Ya ce malam, na tsinci kuɗi, kuɗin na sai da suka kwana 10 a wurina, na yi cigiya ban samu mai kuɗin nan ba, to an ce kuma idan na ci su ranar lahira zan biya, haka ne?
To shi yadda hukuncin tsintuwa yake, tsintuwa wato iri-iri ce, akwai wadda ta fi ƙarfin tattalin arzikinka, akwai wadda kuma ba ta fi ƙarfin tattalin arzikinka ba. Misali, kuɗin da ake cewa za ka iya yin sadaka da su, alal misali sai ka tattalin arzikinka ya fi ƙarfin miliyan 1, sai ka tsinci naira 10,000. To wannan 10,000 kuma kai cigiya, kai cigiya baka samu ba, to kana da dama da za ka iya sadakar da wannan kuɗin. Amma ka yi sadakar da niyyar radda kuma mai kuɗin ya zo, ko da bayan ka sadakar da su sai aka ce ga mai kuɗin ya zo, to ba za ka ce mashi to wallahi kuɗin nan na tsince su amma na riga na sadakar ma da su, sai dai mai fata Allah baka ladai. A'a, ai ba shi ya niyya ba. Za ka ɗauko wannan 10,000 sai ya zama sadaka kanka ka yi mai ita. Sai ka ɗauko 10,000 ka sai ka bashi 10,000 shi, sai ka ɗauka ka bashi. Ina fata an gane. Sai ya zama kai ka zauni wannan sadakar da ka yi. To shi kuma wannan idan da ba a gane shi ba, mai kuɗin bai zo ya ci giya ba, har abada har magana ta wuce har kara su sai ka ba da wannan dubu, ka riga ka ba da wannan 10,000 sadaka misali. Shin a ranar lahira za a hukunta ka kan wannan kuɗin? Wanda zai hukunta ka shine Allah, dama shi ka ba kuɗin. Ai shi zai hukunci lahira ko? To ya san ka ba shi su ai. Eh? Ko mala'ika ta sai yana faffaka na cewa ina kuɗin nan da aka tsinta, tunda kai ka san wanda ka ba kana da matsala. Sha za ka yi ku tambaye. Saboda haka in ka riga ka ba da ka san wannan magana ka tsere ma tuhuma. To sai mu je na biyu. Akwai kuɗin da su kuma wannan kuɗin ka san cewa in ka sadakar da su, to duk da aka gane mai kuɗin nan baka da su. Misali kai ka san tattalin arzikinka 100,000 ne zuwa 20,000, sai ka tsinci naira miliyan 1. To in ka ba da da sadaka ya sai ana nan sai aka ja dawo. Ka ƙarshe kai sallah can abin ga wakahi. Ana yin ko dai kana da mugunta ne ban sani ba. To wannan mahitarka shine kana da option guda biyu. Kana da damar wannan kuɗin idan an yi cigiya, an yi cigiya ba a samu ba, ka riƙe su da wannan ƙudurin niyya, ka ci gaba da juya wannan kuɗin da ƙudurin niyya, duk ranar da Allah ya bayyana mai kuɗin nan sai ka ba da kuɗin.
Duk abu kuma na ihsani a cikin wannan dukiya ka ci gaba da yi, sadaka, kyautatawa. Kai ka san dukiyar nan ba taka bace, amma ka riƙe ta riƙon ƙwarya da niyyar duk da ka ji labari, idan kana jin tsoron in ka je ka kai ta wani wuri ma ya zama ta halaka. Saboda inda za ka je yanzu ka ba da a matsayin wannan, ƙarshen ta wannan kuɗin shikenan sun halaka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kana da dama in kana da ƙarfi, ka yi ƙarfin wannan abun, kana ganin baka da kuɗin shi, to a je a yi rubutu a kai ma hukuma, a rubuta takarda cewa wannan kuɗi an tsince su, gashi gashi yadda aka yi, a rubuta takarda, alƙali ya sa su tam a aje shi a record. Duk ranar da Allah ya bayyana shi za a ba da kuɗi, kai ka riga ka hita. Ina fata an gane. Amma kar ka yadda ka ɗauki kuɗin wato cigiya a matsayin wai wata kyauta ce da Allah ya yi ma, har mai cigiya ma ya zo yana cigiyar kuɗin shi, kawai ka zo ka soke kai shiru ka ce haba yo Allah ya yi man kyauta in yi butulci.
Ina zama banza.
In ka ba da hawan za ka zo na ce ba kai wani sakare ne. To yanzu zan tambaye ka yanzu da Allah, wannan abun da kai, kai idan kai ne ka yada kuɗin aka yi ma haka, zaka ji daɗi? Abin da ya sa abin ya burge ka dan ba kai ka yada kuɗin ba. A ce kai ka yada shi, duk mutumin da kaga an yada kuɗi ana cigiya shi ya cince su bai ba da ba, shi wa ƙanin ɓarawo ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yanda ka san rubutun da yawa ƙatalu wa ƙutilu, abin da ya raba su wasali ne. Saboda haka duk wanda ya tsinci abu aka yi cigiya ya ƙi ba da, wallahi tallahi ƙanin ɓarawo ne. Abin da ke hana shi sata tsoron bugu, shi kaɗai ne kawai. To kaji wani yana gani aka yada ya take ya shiru. Abin da ya hana ya zaro su daga aljihun shi wallahi tsoron bugu ne. Ta karanta mana tambayar ƙarshe.
To mai tambaya na gaba ta ce, malam, wata yarinya ce ta ce mahaifinta ya zo mata da miji har gida, ya ce ga miji na yi maki, sai ta ce gaskiya bai yi man ba. Sai ta mahaifin ya ce to lalle kan in wannan miji bai yi maki ba ni da ke har abada. Ta ce to me matsayinta?
To na farko duka inda kuskuren ya samu shine dukkansu su biyu. Shi dai uba kana da dama ka kawo ma ɗiyarka miji, amma kuma idan ta hinjire ta ce wannan mutumin ba ta san shi kwata-kwata, ba dan ka daɗaɗa mashi rai kake so ka bashi ɗiya ba, ko ba so kake ka faranta, dan ka bakanta mai rai za ka bashi ɗiyan nan, ko dan ka faranta mashi rai? Dan ka faranta mashi rai ne ko? To idan ka ɗauki wadda ba ta ƙauna shi ba ta san shi sai ka bashi, to ka bashi ne ya dawwama cikin baƙin ciki, dan tun da ba ta ƙaunar shi ba za ta faranta mashi rai ba, ba za ta kyautata mashi ba. Saboda haka maimakon ka sa shi horin ciki, baƙin ciki ka sa shi. Daidai ne ka sa wanda kake ƙauna ya rayu a baƙin ciki? To da baƙin cikin kanshi kaɗai zai ƙare da sauƙi, duk sai ya shahe ku wannan baƙin cikin. Na farko da ɗiye, na biyu da kai da ka bashi da shi kanshi, duka wannan baƙin cikin sai ya shahe ku, kuma ƙiyayya za ta haddasa shi. Domin akwai wanda ya yi irin wannan ɗin ya ba da ɗiya, radda ya mutu ran nan ana cewa wane ya mutu, kuma suna da 'ya'ya uku, ana cewa uban ya mutu, ta ce to a bata takardarta. Ta ce dama dalilin ubanta, ta ce wallahi ba za ta iya tsallaka magana ubanta ba, matuƙar ubanta na raye to za ta zanna ta yi haƙuri ta yi biyayya, kuma ba za ta musguna mashi ba. Amma tun da babanta ya mutu to ta yi aure ne na biyayya, saboda haka yanzu a bata takarda. Radda ya mutu ran nan kuma auren ta ce sai ya mutu ran nan. Amma kuma sadda aka yi auren da uban ya ce lallai haka za a yi, shiru ta kuma ta je ta zanna lafiya har sai haihuwa uku. Ta ce wallahi in ubanta bai mutu ba har abada in tsufa za ta gama rayuwarta nan ta mutu, ta ce wallahi ba ta daga maganar ubanta. Ta ce amma tun da ya mutu, ta ce wannan auren darajar shi take, a bata takardar ta kawai. Yanzu mai amfani wannan tursasawar da kai, ko da buƙatar taka ta biya ta yi maka biyayya, ita ka san irin kuncin da take ciki, tun da har ta ce radda ka mutu bata bari ko sadaka aka yi ba, ta ce ran nan a bata takardar ta. To kenan akwai buƙatar kai ɗin ka duba kai da kanka, kai uba kana da dama ka kawo miji, amma iya ɗan kamfe ɗin da ka iya sai ka yi bayani, ka yi nuni a matsayinka na babba, sai aka samu jarabawa kawai ta nuna wannan mutum ba ta ƙauna shi kwata-kwata. To ba cewa za ka yi dole sai an yi da shi ba, kuma ba cewa za ka yi wanda ta kawo kuma kowaye da shi za a yi ba, a'a, a sake bincikawa.
Ita ta sake kawo wani. Kuma shi kan shi kawo ma ɗiya miji yana da alaƙa da irin yadda ka tarbiyyantar da ita. Yanzu misali, ka tarbiyyantar da ɗiya daga makaranta sai dai harkokin addini, sai harkokin da dai ba su ƙetare iyaka ba su take yi. Shin idan ka kawo, kai ka tabbatar da cewa bata hetsare ta riƙa jin maganganu na 'yan duniya ba, za ta saurare ka. Amma ka batta duk wata magana ta 'yan duniya tana ji, tana WhatsApp, tana Facebook, tana Instagram, tana komi, tana da talabijin, duk wani shakki da suke fina-finai ta san sunan shi, ta san kowa, ta san yadda ake kowace irin rawa, kuma samari iri-iri a kira ta ta sa earpiece, ai ta labaru na banza da wofi. Kawai shi kenan sai ka ɗauko wani gardi yanzu yana ce ai yanzu na tashi daga takara. Irin nata ne. To amma da baka kwarkwarar da ita ba, tana cikin control ɗinka, za ta saurare shi, ta san daraja abin da ya faɗi. Saboda haka shi kanshi kawo miji ya danganta ka gane wani irin reno kai maɗiyai, wace irin tarbiyya ta samu. Yanzu saboda Allah, ko barin ta kai ya zamto tana da irin wannan babban waya, duk wata shiririta tana saurare. Mutum mai son addini, mai ƙaunar addini, wanda bai da wani abu daga neman harkar neman duniya shi sai kuma harkar addini, kawai ya shigo cikin gidan shi ya ga kawai an sa earpiece ana kaɗa kai haka. Kai ka san baka da mata ai. Baka da mata. Saboda haka inda kuskure yake shine na farko a tarbiyyantar da ɗiya yadda har zaka iya kawo miji ta saurare ka, na ɗaya kenan. Na biyu kuma idan ka kawo bata saurara ba, to kar a tilasta, a bari Allah ya kawo wani, sai a yi abun cikin kwanciyar hankali. Wannan ni shine shawarar da zan ba da. Ita kuma yanzu maslaha ya rage tsakaninta da mahaifinta, ta ƙara dubawa ta ga shin wannan miji da ta kawo, da aka kawo, akwai yadda za ta a kwaskware shi ta anshe shi koko dai bai ansuwa. In bai ansuwa, shi ma mahaifinki yana da waɗanda yake mu'amala da su. Duk mutumin kirki yana da waɗanda suka isa da shi. Sai ki kewaya wurin waɗanda suka isa da shi, sai a zannar da ku, ki nemi sasanci, ke za ki tuba, ke kika yi laifi, sai a dawo a gyara. Su kuma waɗanda suka isa da shi sai su yi mashi nuni, to yanzu wannan ɗiya taka tunda wannan abu hatta damu tana da hankalin da za ta zo ta neme mu, saboda haka a kalli wannan abu, sai a bari a yi auren cikin farin ciki, a samu wani wanda ita ta amince, kai ma ka amince. Muna fata Allah ya samu dace. Wannan ita ce tambayar da za mu karanta ta ƙarshe, sai dai kuma in Allah ya kai mu gobe. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara, Allah ya yafe mana dukkanin kurakuranmu, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Wallahu allazi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahada,